Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya nemi a gudanar da bincike game da gwamman yaran da aka kashe a wani harin da kawancin sojojin da Saudiya ke jagoranta ya kai a Yemen. Bi bayan girgizar ƙasa na ci gaba da janyo ta'adi a tsibirin Lombok na Indonesia, yayin da dubban jama'a suka rasa gidajensu kuma suke neman inda za su fake. Dan wasan Najeriya mai bugawa Arsenal wasa Alex Iwobi ya sadu da matasa masu sha'awar ƙwallonsa a lokacin da ya je birnin Lagos na Najeriya. Babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a gudanar da bincike mai zaman kansa game da wani harin sama da kawancin sojojin da Saudiya ke jagoranta ya kai a Yemen, wanda gwamman yara suka mutu. Yaran da yana cikin wata motar bas ce a lokacin da aka kai harin a yankin da 'yan tawaye suke da iko da shi a cikin ƙasar. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Jakunkunansu na makaranta a bayansu, a fuskokinsu kuma kaduwa ce sosai ake gani. Yara ne da suka fita zuwa makaranta. An kai akasarinsu asibiti. Yara uku a gado ɗaya, da damansu kuma sun mutu. Wannan mutumin ya ce harin bom ɗin ta sama a kasuwar ya faɗa ne kan motar bas da ke ɗauke da yaran. Ya ce shagunansu suna buɗe a lokacin, jama'a kuma na cin kasuwa. Wannan ce motar bas ɗin a Sada, wani gari da 'yan tawaye ke iko da shi. Sai dai rundunar ƙawance da Saudiya ke jagoranta ta ce ta yi haƙon bindigogi masu harba makamai masu linzami ne da suke haƙon biranen Saudiya. Rundunar ta kuma zargi 'yan tawayen Houthi da amfani da yara a matsayin garkuwa. Tuni dama lamarin na Yemen ya zama wata matsala ta jin kai mafi girma a duniya. Miliyoyin mutane suna gab da fadawa cikin bala'in yunwa. Fatan samun zaman lafiya da mutane ke da shi kuma na ƙara gushewa.
An yi ta hawa teburin tattaunawa amma ba nasara. Lamarin a Yemen ya munana. Fatanmu na samun zama lafiya kaɗan ne.
BBC ta tambayi jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya mai zai faru.
Failed state in Yemen.
Idan Yemen ta ruguje, akwai mummunan tasiri ga yankin da ma duniya baki ɗaya. Aikina shine samar da dama ga mutanen Yemen ta zama su tattauna a samu zaman lafiya.
'Yan tawayen Houthi da Iran ke taimakawa da makamai suna ci gaba da faɗa. Dukkan ɓangarorin biyu sun ce a shirye suke su halarci taron tattaunawa a Geneva a watan gobe. Idan har yunkurin zaman lafiyar ya ci gaba da samun tangarɗa, to Yemen za ta ruguje.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Haka zalika za ku iya samun labaran a wayanku na salula. Yayin da yawan mutanen da suka mutu ke karuwa bayan girgizar ƙasa da ta afkawa tsibirin Lombok na Indonesia, iyalai da dama na makokin 'yan uwa da abokan arzikin da suka mutu. Mutane 230 ne ake sa ran da cewa sun mutu ya zuwa yanzu, kuma dubban waɗanda suka tsira yanzu na rayuwa ne a cikin tantuna suna kuma jiran taimako. Ga Usman Minjibir da ƙarin bayani.
'Yan rumfunan wucin gadi ne a nan. Musulmai da girgizar ƙasar ta shafa sun gudanar da sallar Juma'a a wurin. Sun yi addu'o'i ga waɗanda suka mutu da waɗanda suka rasa 'yan uwansu.
Sehingga untuk bisa melaksanakan
Mun sauke ɗaya daga cikin nauyin da ke kanmu, wato salloli 5 a rana da kuma sallar Juma'a. Mun yi sallah a nan tare, kuma hankalinmu ya fi kwanciya. Ba ma iya yin sallah a masallaci saboda a lalace yake.
Tun bayan girgizar ƙasar ta farko, ƙasa ta sake motsawa fiye da sau 350. Sai dai wannan ta daban ce. Wani babban kanti ne a nan a Mataram da ya rushe cikin ƙanƙanin lokaci. Otal ɗin da wakiliyar BBC ke ciki ma ya taɓu. Ta firgita inda ta ruga daga ɗakinta da ke hawa na uku. Ta ce saman ɗakin daga ciki ya rubto, gilasai kuma sun farfashe, sannan bangon ya tsage. Amma dai babu abin da ya shafi baƙin. Fargabar da mutane suke yi dai ba ɓoye take ba. Wannan babbar matsalar jin ƙai ce.
Dubban mutane sun rasa gidajensu. Yanzu waɗannan tanti-tanti su ne suka zama gidajensu. Da yawansu sun fidda tsammani a kan 'yan uwansu.
Ina cikin fargaba. Abin da zan yi kawai shine in tsaya. Ina fatan gwamnati za ta taimaka mana gyara gidajenmu.
Jami'ai dai sun ce samar da matsugunai na wucin gadi shine abu mafi fifiko. Sannan ana ci gaba da neman waɗanda suke da rai da kuma gawarwaki. Hukumomi sun sha alwashin sake gina rayuwar mutane da tabbatar da makoma mai kyau ga kowa da kowa a Lombok.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ɗage bikin rantsar da shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa bayan 'yan adawa sun kai ƙara kotu. A yanzu haka dai watakila a ɗage, watakila a soke sakamakon zaɓen ko kuma a sake ƙidaya ƙuri'un da aka kaɗa. Jam'iyyar mulmiki a Sudan ta zaɓi shugaba Umar al-Bashir a matsayin ɗan takararta a zaɓen 2020, kwana guda bayan soke tsarinta na wa'adi biyu da ta takaitawa wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa. Jam'iyyar ta NCP ta yi wa kundin tsarin mulkin ta garan bawul don baiwa Mr. al-Bashir zama tsayawa takara a wani wa'adi na uku. Najeriya ta ce dubban mata da 'yan mata aka yaudara tafiya zuwa ƙasar Saudiya, sannan aka tilasta musu yin aikin kwadago da azabtarwa da kuma fyaɗe. Hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta Najeriya ta ce ana yi wa matar romar bakar ba su aiki mai kyau, amma daga ƙarshe ana ƙwace musu takaddunsu da isassu Saudiyya. To madalla, matashin tauraron ɗan wasan Najeriya nan Alex Iwobi na fatan ya burge Unai Emery a wannan kakar wasannin, yayin da ya tsawaita kwantiraginsa a Arsenal har zuwa wasu shekaru 4 masu zuwa. Kuma a lokacin da ya je Najeriya, matasa masu sha'awar ƙwallonsa sun fito domin tozali da gwanin nasu. Ga dai labarin nasa.
Gwanina a ƙungiyar Super Eagles shine Alex Iwobi.
Na fara goyon bayan 'yan Super Eagles ne tun lokacin da Alex Iwobi ya shiga tawagar.
Lokacin da na fara bugawa Najeriya, ban yi tsammanin zan yi fice ba. Yanzu ana damawa da ni sosai a tawagar Super Eagles. Kuma zuwa gasar cin kofin duniya burin kowane matashin ɗan wasa ne. Ina farin ciki matuƙa.
A lot of youth like look up to him, especially being young.
Matasa da dama suna koyi da shi, yadda yake sa sutura da halayyarsa, musamman ma saboda ba shi da girman kai.
He makes me want to play for Nigeria.
Ya sa ina sha'awar bugawa Najeriya da Arsenal, sannan in ƙara samun ƙwarewa wajen taka leda.
Ina farin cikin yadda yara ke son yin koyi da ni.
Him, being the nephew.
Kasancewar fitaccen ɗan wasan nan na Super Eagles JJ Okocha kawunsa ne, ya ƙara ma labarinsa armashi. Hakan ya sa kana son neman ƙarin bayani a kansa.
Ba zan taɓa tunanin cewa kawuna ne dalilin kaiwa matsayin da nake a yanzu ba. Na fi so a ce ƙwarewa ta ce ta kawo ni nan.
Enjoy your football.
Saki jiki ka yi wasanka, sannan a kullum ka kasance cikin raha. Saurari kociyanka, kuma wannan ita ce shawara mafi a'ala da zan iya baku. A gaskiya a kullum ina ɗaukan kaina a matsayin mai neman kyautata wasansa, kuma idan yara sun yi amanar cewar ni ƙwararre ne, ba zan yi musu da su ba. Amma a ganina ni mutum ne da ban ɗauki kaina a bakin komai ba.
To madalla, a fagen wasanni kuma an fara gasar Premier League ta bana, kuma Manchester United ita ta buɗe wato sabuwar kakar wasannin a wasan da take yi da Leicester a Old Trafford yanzu haka. Yanzu haka dai Manchester na da ci ɗaya, Leicester kuma na nema. Sabon mai horar da 'yan wasan Kamaru Clarence Seedorf ya sanya hannu kan yarjejeniyar shekaru 4 a matsayin manajan wato Indomitable Lions. A makon da ya gabata ne hukumar ƙwallon kafar Kamarun ta tabbatar da cewa Patrick Kluivert, wanda suka yi wasa tare, shine zai zama mataimakin Seedorf ɗin wajen jagorantar 'yan wasan Kamarun. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ƙarshen shirin kenan, kuma muna neman afuwar tangarɗar da aka samu. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa Mu kwana lafiya daga nan London.